Kamar yadda kika min tambaya cewa duk da cewa dala ta sauka a 'yan kwanakin nan, amma kayayyakin masarufi har yanzu farashinsu bai sauka ba. Ko akwai wani dalili a mahangar tattalin arziki, ko kuma dai 'yan kasuwanmu ne suka janyo wannan matsalar? To, bayanin da zan yi wa masu saurare dai shine, na farko, kamar yadda muka sani, legal tender a Najeriya ita ce naira, wato kuɗi da dokar ƙasa ta amince a yi hada-hada da shi. Dalar Amurka ba legal tender ba ce a Najeriya kai tsaye, amma za ta iya zama legal tender idan aka duba ɓangare na cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa, wato international trade. Ita dala ana kiranta internationally recognized hard currency ne. Su ne kuɗaɗen da idan ƙasashe suka je suka yi hada-hada a kasuwar duniya, ko kuma 'yan ƙasashe suka je suka yi hada-hada a kasuwar duniya, da irin wayannan kuɗaɗen za ka bayar sai a baka abubuwan da ka saya masa. Misali, ɗan kasuwa ya je China sayo kwamfuta ko laptop ko waya, in ya je ba naira zai bayar a China ba. In ya je Amurka ko kuma in ya je kasuwar duniya, dole dai wayannan international recognized hard currency zai bayar. So dala tana cikinsu. So abin da yake faruwa shine, hanyar da kowace ƙasa take samun dala shine abubuwan da ƙasar take iya fitarwa ta kai kasuwar duniya. Mu Najeriya, iya abin da muke iya fitarwa babba wanda yafi kowanne muhimmanci shine fetur. Kamar yadda muka sani, ɗanyen fetur. Kamar yadda muka sani, Najeriya ita ce ƙasa ta shida a duniya mafi arzikin man fetur a duniya. So mukan ɗauki ganga-ganga na ɗanyen man fetur mu fita da shi kasuwar duniya mu sayar. A nan ne muke samowa dala. Saboda da dala za a biya mu, mu ma kuma sai mu siyo abubuwan da muke buƙata na ci gaba mu dawo da shi. So kaga duk ƙasa wacce ta kasance a irin matsayin da Najeriya take, wato ƙasar da kusan kacokan ta dogara ga fitar da abu ɗaya ne, to kaga wannan ƙasa za ta samu ƙarancin dala. Idan da a ce muna fitar da abu kamar guda 1000 zuwa kasuwannin duniya mu sayar, kin ga hanyoyin shigowar dalar mu za su ƙaru. Amma sai ya kasance abu ɗaya ne kusan majorly muke fitarwa, shine ɗanyen mai, crude oil. So kin ga za a samu ƙarancin dala da take shigowa. Sannan kuma bayan cewa ba mu fitar da abubuwa, kuma ƙasa ce wadda manyan ƙasan ko kusan al'amuranta gaba ɗaya ta'allaka a ƙasashen duniya ne. Karatu ƙasashen waje muke fita, neman ilimi, I mean neman lafiya manyan mu ƙasashen waje suke fita, yawon buɗe ido da shaƙatawa ƙasashen waje ake fita. Duk wannan suna buƙatar dala ne kafin su gudanar da su. Ba ka je irin su Malaysia ko America ko Ingila karatu ba ba tare da dala ba. Ba za ka je duk neman lafiya duk inda za ka je ba tare da ka juya naira ka zuwa dala ba. To shi ya sa buƙatar dala a ƙasar sai ta yi yawa. To wannan yawa da ta yi shine dalilin da ya sa dala ta yi ta tashi har ta kai 1,900 zuwa 2,000 nan da ta kai. Saboda buƙatar ta ya yi yawa. Kamar yadda muka sani a tattalin arziki, duk wani abun da yake scarce to dole yana da daraja. Shi ya sa kika gani ɗaya daga cikin qualities ɗin kuɗi ma shine mai scarcity, wato ƙaranci. Inda duk duniya, duk Najeriya kowa mai kuɗi ne, ai kin ga ba za a samu lebura ba, ba za a samu mai gadi ba, ba za a samu wanda zai riƙa doro cewa shi mai kuɗi ba ne. Amma da Allah ya sa wani yana da shi, wani ba shi da shi, wanda bai da shi sai ya zo ya wa mai shi aiki ya biya shi. So kamar dai yadda na gaya miki, wannan ma tukunna dalili na tashin dalar shi kansa artificial ne, ba wai ya ta'allaka ne da natural forces of demand and supply ba. A'a, buƙata ce da muke da ita da yawa ta dala a Najeriya, kuma ba ma iya samar da abubuwa a kasuwar international market. So shi ya sa samowa dalar ƙasar yayi ƙaranci.
Kuma buƙatar sayayya, kin ga dole dala ta yi daraja. To yanzu Central Bank da gwamnatin tarayya suka nemo wani artificial means suka karya darajar dala. Wannan shine babban dalilin da ya sa duk da dalar ta karye amma farashin kayayyakin masarufi ba za su karye ba, saboda ba wai ta karye ne na Allah da Annabi ba. Abin da nake nufi, inda natural forces of demand and supply ne suka karya dala, to definitely da dole komai farashinsa ya sauka. So dalili na farko da yasa kin ga dala ta karye amma farashin komai ya ƙi sauka shine gwamnati ce ta yi dabara da CBN through artificial means suka karya dalar. Ba wai naturally ne ta karye saboda a'a hada-hadar da ake yi da ciki da waje ne na tattalin arziki ya karya ta ba. So kin ga tunda haka ne, to lallai kuwa farashin abubuwa a cikin gida ba zai yi ƙasa ba. Na biyu, akwai lack of enforcement, rashin sa ido na gwamnati. Ai idan kika yi la'akari, idan ana matsalar fetur ko kuma ana irin halin yanzu da ake ciki na tsadar masu kayayyakin masarufi, in kika je irin su Abuja inda da akwai idon gwamnati kusa kusa da su, ai ba sa yin abubuwan da ake mana a nan. Misali, ni yanzu da nake jihar Bauchi, yanzu ni ƙauye garin da nake Ningi, jiya da daddare gabaki ɗaya garin babu fetur, har gun 'yan black market gaba ɗaya babu. Me dalili? Saboda babu sa idon gwamnati. Gwamnonin ba za su iya tsawatarwa ba, ita kuma gwamnatin ba ta sa ido. Dama da ta ƙirƙiro artificial means ta karya dalar, kuma sai ta enforcement, ta tabbatar 'yan kasuwa sun yi compliance, sun bi doka, su masu rage farashinsu. Amma sai gwamnati ta bar talaka at the mercy of ɗan kasuwa. Ɗan kasuwa kuma is selfish, kullum damuwarsa ya zai yi maximizing profit. Wannan shine dalilai guda biyu da ya sa duk da dala ta sauka a 'yan kwanakin nan, farashin kayayyaki ba za su yi ƙasa ba, ana fahimtar a mahangar tattalin arziki. Kamar yadda na yi miki bayani, sunana Dr. Idris Isiyaku Abdullahi, wanda aka fi sani da Dr. Ɗanwanka. Na gode, Hajiya Naja.